Sunana Barista Ahmad Musa Lamar, kuma ni ne lauyan wanda yake tsaya ma Dr. Imam Idris Abdulaziz a kes ɗin shi da ake yi shi da gwamnatin Bauchi da kuma Commissioner of Police na Bauchi.
To,
A to kamar yadda kuka gani, ni ma an turo mun abin na yawo a social media, so haka aka turo mun nema. To amma dai a bisa dukkan alamu yana nuna cewa hakan ya zo daga su rundunar police ne, ɗan sanda, haka ne.
kamar me ya jawo aka kai ga wannan mataki na shi neman malam?
To kamar yadda kake gani, na san kuna da labarin cewa a lokacin da suka kai samami a gidan shi da tsakiyar dare, da kankanin sojoji, kamar da labari ya isa mani, da police da kuma civil defense, an kai wurin mutum 250 da suka kai mishi samami a gidan shi da daddare saboda su kama shi. Da wannan Allah ya sa ba su same shi ba, ba mu san da wani mummunan manufa suka zo ba don muka ba da saboda yanayin yadda aka zo, duk da yadda ake fama da insecurity, musamman Bauchi, kaga tana cikin Northwest, to amma North East, sorry. To amma kuma saboda duk da 'yan ta'adda da suke ma kasan yawa, amma abun kunya, abun takaici, abun koma baya shine aka ce wanda shi kuma ba a taɓa sanin shi da wani kes na ta da zaune tsaye ba, aka kai wannan abun saboda a gaya maka cewa ƙasan ba wai ƙasa ba ce da suke son zaman lafiya.
Amma barista, kamar rundunar 'yan sanda tana zargin sa ne gaban kotu da yin kalamai na tayar da tarzoma.
A wannan al'amari da kake gani, babu wani abu da yake da inganci cikin dukkan abun gaba ɗaya, da polis da kotun gaba ɗaya suna abin da gwamna yake saboda harkar siyasa ne. Gwamna ya sa su suke dukkan wannan abun kunya. Saboda wannan abun kunya ne, babu wani abu. Saboda duk abubuwan da suke faruwa, duk wanda ya san shari'ar, an yi wata wurin 8, wurin shekara ɗaya ana shari'a, har yanzu ba a gabatar da dalili me ya faru ba, sai dai kai mutum prison. Kuma duk abubuwan da suka faru a idan mu suka faru, mun san duk abin da ke faruwa, babu wani takamammai. Wannan kotun ma da take shari'a, wannan kotun take ta shari'a kotun haramtacciyar kotu ne, ba ta da bambanci da 'yan ƙato da goron da ba su da registration, saboda Court of Appeal, kotun ɗaukar ƙara ta ƙasa wadda take ɓangaren ta yi declaring ta null and void, cewa har dokan da ya kafa ta ma an rusa dokan, rusasshen doka ne. Kuma gwamnatin Bauchi.
Barista, waɗannan kalaman naka suna gwada cewa kamar malam ba zai gurfana gaban shari'a ba ne ko kuma gaban su jami'an tsaro, ko ya fi ƙarfin doka?
Ai bai fi ƙarfin doka ba, ai su ne suke ma doka karan tsaye. Malam manta ya je prison ya an kai shi ya yi wata ɗaya, alhali laifin da ya yi wanda lauyoyin shi da suke wakiltar shi ne kotun ta zarga da yin laifi. To maganan tun da aka fara wannan shari'an, bacin ya yi sati ɗaya daga Magistrate 1 da aka zo ya ce baya da hurumi, suka maida shi Upper Shari'a Court 1 kawo Bauchi, sai da ya kai shi sati ɗaya prison, ya ƙara kai shi wurin wata ɗaya, ya ƙara kai shi kwana 9. Ba inda aka gabatar da wani abu. Duk wannan abun, bari faɗa maka wani abu, a lokacin ƙarshe da aka zo aka ce an jaye belin shi, a je a nemo malam, za a ba da waranti a je a kamo shi. A lokacin an yi mun tattauna tsakanin lauyoyi gaba ɗaya, da lauyoyin da lauyoyin gwamnati da ni da nake kare shi, da kuma lauyoyin bishoci ɗin shi wanda suka tsaya mishi suka ansa belin shi. Sai da muka yi wurin awa 2 ana tattauna, amma a ƙarshe alƙalin ya fito da abin da ya rubuto tun daga gida ko kuma da government house ya rubuto a jihu, ya zo ya karanta, kowa ya gani. Abubuwan da suke faruwa, babu wani abu da ake na doka, ana amfani da doka ne, ana amfani da kotu, ana amfani da police saboda a musguna miki.
Akwai wata fargaba da kuke da ita ne kenan ya sa shi malamin ke ɓuya?
To yanzu misali, kamar yadda muka faɗa, duk wannan shari'a kakakaf ɗinta ga kotun ma mun ce maka haramtacciyar kotu ne a idan doka. Haramtacciyar kotu ne, babu ita. Ka gane ko? Babu ita. Sannan kuma wannan abun saboda siyasa ce. Saboda siyasa, kowa ya sani. Malam ya sha marshal, gwamna bai ji daɗi ba, gwamna ya sha wahala sosai har Har sai da Allah ya tabbatar mishi da wannan. To yanzu sai ya fito da dukkan kayan yaƙin shi, bari ya yaƙi malam. Abu ne wanda ana yi kawai saboda a daɗa dama gwamna. Wannan shine abun da yake faruwa.
Barista, a ƙarshe malam zai je gaban shari'a ko kuma gaban jami'an tsaro?
In ai lokacin daga farko ai commissioner police ya kira shi kuma ya aiki an sa kira har aka kai shi prison. To amma yanzu misali an zo an ce maka an janye belin ka, alhali janye belin da aka yi an yi a haramtaccen hanya ne, kotun ta tabbata haka a bisa haramun ta janye, ba ta janye, ta janye belin a bisa ƙyace ne. To don haka kuma sai a ce ka kawo kanka. Me yake nufi bacin ka je ka yi wata kusan wata 2 a prison? Me hakan yake nufi? Ka ƙara kawo kanka, ana tsoratar da kai kenan. Ita kotu ana matsayinta a matsayin wanda ba ta da interest ne. To amma in kotu ta zama tana da interest, kuma yanzu ma da nake faɗa maka wannan shari'a tana ta Court of Appeal Jos. An kai har gaban Court of Appeal, haramun ne ya zauna ya ƙara wani magana, ya ƙara tattauna kai. To shi abin da yake haramun yake, duk abin da yake karan tsaye yake wa doka. Kuma commissioner of police nan da ake sa shi yake wannan yake yana cikin party ɗin da aka kai makara, aka yi aka ɗauka ƙara zuwa Court of Appeal Jos. Kuma ya sani suna da record na komai da komai. Mun samu lokuta ɗaya rana ranaku ɗaya ɗaya har sau huɗu saboda a ji motion ɗin wani a da wannan kotu da take wannan karan tsaye ba doka da amfani da rigan doka saboda na musguna ma wani saboda ta dama gwamna, amma sun ƙi ji. To yanzu halin da nake ma magana a fil ɗin shi yana Court of Appeal Jos, kuma so huɗu muna neman date saboda a ji wannan motion ɗin. Wanda muka samu na ƙarshe shine jiya aka turo mana cewa ba za a zauna ba, mu san dalili ba. To kaga kenan dukkan hanya da aka bi na doka an bi, amma ana musguna miki. Commissioner police da ake sa shi yake wannan abun yana cikin party ɗin nan, kuma an sanar da shi yana da copy na record ɗin. An nuna musu. To me suke so? Duk abin da suke haramun suke, abin da suke ga dama kawai suke yi, zalunci ne suke yi, ba wani abu ba wannan ba.
Hakan na nuna cewa shi ba zai gurfana ba kenan.
Wai ba maganar gurfana ba ne, ina faɗa maka na farko kotun haramtacciya ce, amma kuma mun ji da aka ya kai kai. Sannan kuma an nuna cewa abin da ana so kawai a kai shi prison ne shine ya shiru. Ai kotun ta faɗa cewa ya shiru ya daina magana. To wa ake haramta mu magana? Ba wanda ake haramta mu magana. Bar kowa ya magana, in ya faɗi abin da ya taɓa ma doka sai ya kai shi kotu, amma ba ka ce wani ya shiru ba. Ana cewa suna cewa suna democracy. Wannan democracy duk abin da suka kai da alƙalin da gwamna kwamishin police duka democracy ta aje su a gurin. To amma democracy suke ma zagon ƙasa. To ba maganan wai cewa da zai gurfana ba ne, a ba enabling environment ya kasance ba zai ba za a ba mugunta za a yi mishi ba kamar yadda ake yi. Wannan shine abin da yake faruwa. Kuma duk wanda ya kamata a yi magana saboda ya shiga ya adalci, abin kowa an mai ya yi kullum ya yi watsi da maganar, ba wanda yake so ya ma wani adalci, ya bi shi adalci. To me zai zo ya je ya gurfana a kan bai ba an hana shi zuwa ba ne, amma kuma wannan abin witch hunt ne. A bar shi ya je ya ji appeal ɗin shi. Idan Court of Appeal ta ce a koma ya shari'a har ya kai Supreme Court, sai a zo a ci gaba da shari'a, amma ba abin da ake mishi ba yanzu.
Wato barista, idan na fahimce ka, idan shi malam ya fahimci akwai kyakkyawan yanayin da za a iya mai adalci, zai iya gabatar da kansa a gaban shari'a.
Zai iya gabatar da kanshi, amma yanzu yanayin kyakkyawa shine sai Court of Appeal ta yi hukunci, ta yi matsaya a kai. Idan ta ce ba ta da hurumi, sai su ɗauka ƙara. In kuma ta ce mu ne mu koma gabanta, sai mu ɗauka ƙara har sai mun je Supreme Court. In Supreme Court ta ce eh mu ke da nasara, to a bar wannan magana. In kuma Supreme ta ce